Assalamu alaikum. Bari ɗan mana wani ɗan takaitaccen bayani a gurguje saboda gudun asara. A nan Trust Wallet ne zan shiga. So a gaskiya akwai abu mai mahimmanci wanda mutane ba su kwafansa su ajiye, ko su rubuta shi, ko su yi hotonsa su ajiye. Wannan abu ba komai bane, shine key phrase ko kuma recovery key ko recovery phrase. So a gurguje, nan Trust Wallet ne zan shiga. Gashi nan na haka na shiga. To da zaran ka shiga, sai ka shiga settings. Ka shiga settings, so ga nan wallet a sama, multi coin wallet 1 shine coin ɗina. Wasu sukan sa kaga har sun kirkiro wallet 2, wallet 3, wasu ma sukan canza suna. To ni dai nawa ɗaya ne. Gashi nan, sai ka shige shi. Idan ka shige shi, kaga nan ya buɗo multi coin wallet 1, gashi nan yayi marking, ni dai nawa kenan. So in ka zo nan, inda zaka danna shine wannan da dash ɗin na gaba, hannun dama ƙarshe kenan. Hakan ka taɓa, gashi nan ya buɗo. In ya buɗo nan, gashi ya gwada show recovery phrase a nan gaba. So wannan show recovery phrase ɗin nan, idan ka buɗe, a gaskiya yana da muhimmanci sosai. Akwai recovery phrase ɗinka, wasu words ne guda 12. Eh, kalmomi ne za ka gansu, ga ɗaya a nan, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, har guda 12. So yana da kyau da zaran ka shiga haka ka buɗe shi, so za ka ga gashi nan a ƙasa akwai "I understand the risks", sai ka clicking box ɗin, sai ka danna continue. To ga alphabet ɗin, word ɗin guda 12, sai ka kwafe su, ka je ka yi paste a wani wuri, ko kuma ka rubuta su a takarda ka ajiye. Ta yiwu wurin ya yi blind ma a ɗaukan da nake yi, saboda it's a secret place. Kaga ma ba zai nuna ba a recovery ma kenan, balantana a ce ka bari wani ya gani. So za ka kwafe shi, ka kwafe su, ka ajiye su, saboda da zaran wata ran dai a ce ka canza waya ko waya ta faɗi, Allah ya kiyaye, kana buƙatan ka dawo da wallet ɗinka. To idan har babu waɗannan recovery phrase ɗin, to har ga Allah ka rasa duk abin da ke cikin wallet ɗinka, komai yawansa, komai kaɗan ɗinsa. So yana da kyau a kwafe shi a ajiye sabida gaba, Allah ya kiyaye. Da farko dai ka zo settings zaka shiga, zaka gani dai har ka kwafe shi ka ajiye, insha Allah.